Gargarar mutuwa daga Gudun Duniya TV. Wani bawan Allah ne da yake kan gargarar mutuwa, sai dangi suka kewaye shi suna ta kuka. Sai ya ce, "Ku tashe ni zaune." Sai suka zaunar da shi. Sai ya fuskance su, ya dubi mahaifinsa ya ce, "Baba, me yasa kake kukan rabuwa da ni?" Sai mahaifinsa ya ce, "Ɗana, ina jimamin rashin ka ne da yadda zan yi da kewarka bayan ka rasu." Sai ya juya ga mahaifiyarsa ya ce, "Umma, me yasa kike kukan rasa ni?" Ta ce, "Saboda zan shiga kuncin rayuwar rasa ka." Sai ya juya ga matarsa ya ce, "Ke fa, me yasa kike kuka?" Sai matarsa ta ce, "Zan rasa daɗin zaman da muka yi, gashi kuma ban san hannun wanda zan faɗa ba." Sai ya juya ga 'ya'yansa, "Ku fa 'ya'yana, me yasa kuke kuka?" Suka ce, "Saboda za mu zama marayu, ba mu san irin wahalar da za mu shiga ba bayan baka nan." Daga nan sai ya dube su ya fashe da matsanancin kuka. Gaba ɗaya suka dube shi, "Kai kuma me yasa ka kuka?" Sai ya ce da su, "Na ga kowa yana kukan rasa ne saboda buƙatar ƙashin kansa. Shin a cikinku akwai wanda yake kuka saboda doguwar tafiyar da ke gabana? Ko akwai wanda yake kuka saboda rashin isasshen guzurina, ko abin da zan tarar na mummunan hisabi? Ko akwai wanda yake kuka saboda tsayuwata a gaban Rabbil Izzati, ban san me zan tarar ba?" Daga nan sai ya yanke jiki ya faɗi. Sai suka yi kansa suka juya shi, sai suka ga ashe har rai yayi halinsa, ya rasu. ‘Yan uwa, ina ƙara tunatar da mu cewa duniya ba ta da tabbas. Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka sa wannan tunatarwa ta zama sadakatu jariya a gare ni da iyayena da duk wanda ya taimaka wajen yaɗa wannan. Amin. Daga Gudun Duniya TV.